Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 81. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu gana, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda hakan yasa ba tare da kunya ko shayin Abbi ɗin ba ya ce masa no. Kun dai san abun da ya faru a wurin, ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Hakan yasa ba tare da kunya ko shayin Abbi ɗin ba ya ce masa, "No, we have our first night yesterday and su Amme ma suna tare da ita am." Kasa ƙarasa maganar yayi, yayi shiru kawai. Girgiza kai Abbi yayi, wato wannan shine dalilin da ko yaushe yake cewa sai ta ƙara girma zai aure ta ko? Okay, Allah ya bata lafiya, but ya kamata ka bi a hankali. Kar ka ɓata wa ammin ka rai. Ta ɗauki abun nan da personal. Ta ma riga da ta ɗauka ai. Baka ga irin masifar da ta dinga yi min ba ɗazun. Dan murmusawa kawai da Abbi yayi, ya riƙo hannuwansa suka shiga ciki. Ko da shigansu kawai dai suka ga su Abbi sun fito cikin shirin tafiya asibiti. Hajiya Lubabatu ita ce ke ɗauke da Sabriya saboda bata da wani nauyi. Nufar su yayi yana cewa, "Hajiya Lubabatu, let me carry her." "Kul ɗinka, kar in kuskura in ga kafarka a asibitin nan," cewar Ammi da take watsa masa harara dan ita laifinsa take gani, duk da bai san budurwa bace. Bai taɓa kawowa a ransa cewa wannan abun zai faru a haka ba. Baya ya koma kusa da Abbi, a hankali ya furta, "Kaga yadda take min ko? Ta bar ni riƙe matata ma ta ƙi. Kar ka damu kaji, yanzu ta hau dokin zuciya ne amma za ta sauko." Gaba suka yi, tuni ACP Jawan ya bi bayan su domin kai su asibiti din. Shi dai yana tsaye a gefen Abbi, abu ya biya dame shi na hana shi bin su da Ammi ta yi. Haka ya koma part ɗinsa ya samu sun gyara komai kamar ma babu abun da ya faru a ɗakin. Kwanciya yayi akan gado yana tunanin movement ɗin daren jiya. Ihun kukan da magiyar da take masa ne yake masa gizo a kunninsa sosai. Ya ji haushin kansa da kansa, da a ce ya saurare ta da ba zai yi wannan barna har haka ba. Shiru kawai yayi ya kwanta yana kallon sama. Haka ya kasance har ƙarfe 9 na safe. Text ya tura wa ACP John yana tambayarsa wani asibiti aka kai ta. Ba tare da bata lokaci ba ya mayar masa da amsa da sunan asibitin. Muna State Specialty Hospital, asibitin su Sagar. Yana ganin sunan asibitin ya tashi ya shiga wanka ya shirya cikin half jumper golden color. Bai sa hula ba, sai dai ya saka face mask. Gashin nan duk ta bi ta samu wani time ɗin da ta ɗan kwana biyu dai ba gyara ba, amma sai ɗaukan ido take. Haka ya fito riƙe da wayarsa a hannu, suna zaune a dining ana serving breakfast. Ya zo ya wuce su da kallo kawai da suka bi shi har ya fice. Umaisha ce da tunda suka zo dining bata ga Ammi ba, Hajiya Babba, Hajiya Lubabatu, Sabriya ta ce, "Wai yau ni kam ina sauran mutanen gidan nan ne, ko bas tashi ba ne daga bacci?" Anti Amarya da ta soma cin abinci ta gently ta furta, "Suna asibiti." Kallon juna su Asmita suka yi suna tambayar kansu waye kuma to babu lafiya. "Anti Amarya, waye ba lafiya?" Asmita ta tambaya. "Asara ce." Lokaci da hankalin Asmita ya tashi, "Wayo dan Allah, me ya same ta kuma wani asibiti ne?" "Calm down, Asmi. Ku gama breakfast ɗin in kai ku asibitin," cewar Sagar da ya ga ta ɗaga hankali. Dama sun san haka zai iya biyo baya domin dai alaka da dangantaka ba ƙarama ba ce. Ana abin da ya kasance shakon da ke tsakanin su, dole duk abin da ya samu ɗaya ɗaya hankalin shi ya tashi. Girgiza kai tai, tana girgiza kai ta cire hannuwanta a cikin abincin ta yi ta bar dining ɗin da sauri sauri ta haura sama. Wani jiri ne mai ƙarfi ya kwashe ta, tana ƙoƙarin faɗuwa. Allah ya sa Kaltume na kusa da ita, ta yi sauri riko ta. Da sauri Sagar su Umaisha suka isa gare ta, riko ta ta yi ta dawo jikinsa. "Asmi, me ke damun ki haka?" "Ya Sagar, jiri ne yake." Bata samu damar karasa magana ba sakamakon wani karin amai da ya zo mata da ƙwarnafi har wuya. Kafin wasu daƙiƙu ta fara wanke shi da aman abun da ta ci gaba ɗaya. Rike ta yi da kyau suka sunkuya, tana daga jikinsa tana shishshekar amai. Duk suna sannu kawai suke mata, gaba ɗaya suna kallon ta. Hajjati da ke kan dining tana cin ƙosai ne ma ta murmushi ta furta, "Da alama mun ƙara samun wani ƙaruwar, alhamdulillah." Su ma murmushi kawai suka yi. Anti Amarya ta isa wajenta ta sunkuya tana shafa mata baya tana mata sannu, sai da ta tabbatar da ta gama aman kafin nan ta sunkuce ta cak. Ya kalli Kaltume ya ce, "Please ki gyara wajen." Yana gama magana kuwa ya nufi sama ɗauke da ita. Shi da kansa ya mata wanka ya kuma sa mata kaya ya ce ta a wuce asibitin. Can State Specialist Hospital kuwa suna isa, Khalifa ya buɗe masa mota ya fito suka shiga ciki. Ko da ma suka isa ward ɗin da take zazzaune suka iske su Ammi. Bai isa inda take ba, sanin ba zai ji magana mai daɗi ba tunda dai ta hana shi zuwa, yayi mata taurin kai, wajen Hajiya Babba ya je.
Hajiya, ya jikin nata? Ta farfaɗo ne? Sauƙi numfashi Hajiya Babba ta yi ta furta, "Wallahi bata farfaɗo ba, Tajuddin. An yi mata ɗinki, sai kuma doctor ɗin ya ce za ta iya kaiwa kwana 5 kafin ta farfaɗo ko kafin nan. Saboda brain ɗinta ya samu small attack ne lokaci ɗaya, which leads to coma condition. Ta shiga dogon suma, dan sai da ya tambaye mu ma fyaɗe ne aka mata, muka ce a'a, wai case ɗin yayi kama da fyaɗe." Kasa magana ya shi kansa, ji yayi kamar ma zai suma, jin wai sai nan da kwana 5 za ta farka, kuma duk shine silar haka. Ganin damuwa ƙarara akan fuskarsa ne ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, insha Allah ba za ta ma kai wannan kwana 5 ɗin ba, za ta farka. Doctor ya ce in mijinta ya zo yana da buƙatar ganinsa." Su waye suka mata ɗinkin? Doctors mata ne suka mata. Gyaɗa kai yayi, kana ta nuna masa ofis ɗin doctor ya shiga, har time ɗin ma mask na fuskarsa. Ko da ya shiga wajen zama, doctor ya masa ƙofa. Bayan sun yi ɗan musaba yake kuma faɗa masa abin da Hajiya Babba ta sanar da shi. Ƙarfe 1 PM Sagar ya kawo su asibitin. Sosai suka ji babu daɗi ganin ta a wannan hali, musamman Asmita, dan har kuka sai da ta yi. Bayan magariba Sagar ya mata gwajin ciki da kansa, aikuwa result ya nuna tana ɗauke da ciki har na wata 2. Jikinta sosai suka yi murna, haka suka koma gida aka bar Ammi. Hajiya Lubabatu a asibiti ɗin da kuma LTG, duk da Ammi san mata ki barin sa ya shiga ya ga matar tasa. Haka suka ci gaba da jinyar Sabriya, kullum sai sun zo sun duba ta, amma Ammi kan dama ita take tare da ita. Hakan shi ma LTG kullum yana kan hanya, amma haka zai zo ya gama zaman banza, Ammi ba ta barin shi ya shiga gaba ɗaya. A wannan kwana 6 ya koma kamar ba shi ba. Bai taɓa sanin yana mahaukacin son matarsa ba sai a wannan karon da wannan abun ya faru da ita. Bai sa ta ido ba. Haka kwana na 6 ma ya shuɗe duk bata farka ba, har aka shiga kwana na 7. Wanka ya shirya cikin ƙananan kaya, white color T-shirt mai guntun hannu sai black jeans. Ya yi kyau sosai. Yana tsaye gaban mirror, fuskar nan ya sake komawa gidan jiya, kamar wanda bai san me kalmar dariya ko murmushi ba. Sauri yake yi ya gama shiri ya je asibiti, dan yau kam ya sa a ransa duk tsananin duhu ya tofa sai ya ga zazzafarsa, ba dalilin da zai sa ya barta. Yana buɗe ƙofar zai fita, Sahil da CG Sulai suna ƙoƙarin danno kai ciki. Sau ɗaya kawai ya kalle su, ya matsa musu ya ba su hanya. Shi kuma ya fice, ban bin bayansa suka fara yi, don dama wurinsa suka zo. "Bulu, ka tsaya mu tafi, mu ma hospital ɗin za mu je." Murya a daƙile ya furta musu. "Dole sai tare za mu tafi?" "Eh, ganin nan zaka je shine za mu haɗa hanya." Sali ya faɗa masa, bai ce masa uffan ba, ya nufi parking space. Yana zuwa a nan ya samu wani black American soja a wajen, ya sara masa, ya buɗe masa ya shiga, su ma suka shiga. Sannan sojan ya tada mota, CG Sudais ne ya faɗa masa inda za su je. Bayan isar su asibitin, CG Sudais ne da Sahil su ne suka fara shiga, shine ya shigo daga bayan su. Zaune take akan gadonta, ta ɗan rame kaɗan, ta sake yin fari sosai, fuskar ta yayi fayau, hannunta na riƙe da teacup da cokali, tana ɗan shan tea ɗin da anti Amarya ta haɗa mata. Ga su Ammi a zaune a gefe, haka su Umaisha su ma suna kusa da ita, sai hira suke mata, ita kuma ma murmushi kawai take iya musu. Time to time tana ɗan sipping ɗin tea ɗin. Ya fi minti 5 tsaye yana kallon ta. Jikinta ya sanar mata da yana a gurin, domin ta ji a jikinta ya iso. Hakan yasa ta ɗago kai ta kalli bakin ƙofa. Cikin ƙanƙanin lokaci walwalar da ke kan fuskar ta ya ɗauke, ta yi kicin kicin da fuska kamar wacce ma bata san shi ba. Shan tea ɗin da ta ci gaba da yi a canje suka gani, canjin da suka gani a tare da ita da fuskar ta yasa suka kalli direction ɗin da ta kalla da farko don sanin menene ya sauya ta. Lokaci ɗaya suka kalla. Ganinsa ne yasa suka fahimci shine dalilin da yasa ta ɗaure fuska, domin dai tunda ta farka suke nan lafiya lafiya da ita, tana murmushi abunta, amma yanzu kuma ta ɗaure fuska tamkar bata taɓa wani abu ba, wai shi dariya. Slowly ya zo ya tako ya zo ta gaban, tashi suka yi Umaisha suka bashi wajen zama ya zauna. Kowa ya zuba musu idanuwa yana kallon ikon Allah. Riƙe hannuwanta yayi yana kallon fuskarta da take kawarwa gefe. "Fatan kin samu sauƙi, ya jikin nakin?" Kamar bata san da ita yake magana ba haka ta ba ta banzatar da shi, ta ba ma banza ajiyarsa. "Please say something, kin yi shiru kuma kina jina." A yanzu ma shiru ta yi, ba ta yi magana ba. "Don Allah ki magana." Still dai she is quiet, ba ta yi magana ba. Gyara riƙon da ya yi wa hannuwan nata yayi, ya lotsa pink lips ɗinsa yanda ita kaɗai ce za ta iya jin abin da ya faɗa, ya furta, "I am really sorry, zazzafata. Don Allah ka sake min hannu." Ta faɗa murya a sanye sosai. "Baka ji me ta ce maka ba ne?" Amin ta yi interrupting nashi tana watsa mai harara. Kallon ta kawai yayi, bai ce mata komai ba.
Kafin ya kuma kallon fuskar Sabriya. "Are you upset with your Tajuju?" Ya faɗa a hankali. Anti Amarya dai ta zuba musu idanu akwai, musamman ma Sabriya, don ko a mafarki aka ce mata za ta wa LTG haka ba za ta yadda ba. Yauwa, na ga ikon Allah yau. Allah yarinya ta ce ka sake mata hannu a kaƙe. Asara ki kira sunan ta kira sunanta. Kallon Amin ita kuma ta yi. Kina son ganin sa ko ba kya so? Jimantawa ta yi kafin nan ta sunkuyar da kanta ƙasa, ya gagara ɗauke idanuwansa kuma a kanta. Sake maimaita mata tambayar Ammi ta cikin sanyin murya ta furta, "Bana so." Madalla. Ka dai ji abun da ta faɗa ko? To ka tashi ka tafi, mun gode sosai da zuwa a dubiya. Kallon Amin nashi yayi kamar ma yau ma ya saba ganin ta, ganin yadda ma take nuna masa. Ba ma shi ɗaya ba, hatta 'yan ɗakin su ma kallon ta suke, dama sun san in dai ranta ya ɓaci haka take, tana da zafi sosai, ba ta da haƙuri. Anti Amarya ne ta furta, "Haba haba Ammi, ya zaki tsaya ki biye wa shirmin Asara? Duk yadda yaron nan yake shan wahala, naga ke kamar ma baki damu ba ko a jikinki, sai wahalar da shi kike. Babu ruwanki Abida, ai shi ya zaɓa wa kansa ko ma menene, kawai dai ya kitsa yayi wuri-wuri ya bar asibitin nan, dan daga nan har sanda ma za a sallame ta kar ya kuma barin in gansa a nan ko kuma ma ransa ya ɓaci." Kowa shiru yayi yana sauraron conversation ɗinsu. A hankali ya cire hannunsa a nata ya miƙe ya fice a ɗakin bayan ya manna mata kiss a hannunta a lokacin a gaban kowa da kowa. Gaba ɗaya bayansa suka bi da kallo, hatta ita sai da ta bi shi da kallo, domin abun ba ƙaramin mamaki ya ba su ba. Bin bayansa CG su dai yayi shi da Sahil a jingine a mota suka same shi. "Sorry bro, abun da ya faru ai a ciki bai min daɗi ba. Ban yi tunanin Amin za ta ɗauki wannan abun so personal ba. Tunda ne na san kai ma ba wai da san ranka ne hakan ya kasance ba," Sahil ya faɗa yana dafa kafaɗunsa. Iska ya ɗan fuza sosai. "It's okay Sahil. Na san ita da Ammi ɗin nan nan da lokaci kaɗan za su sauko." Ya ba shi amsa. CG Sudais da bai ce komai ba sai yanzu ya iya faɗin, "I'm sorry blood, it's all my fault. Da a ce ban ɗauke maka alluranka ba, da hakan bata faru ba." Ya faɗa cikin yanayin rashin jin daɗi. "It's okay, kar ka damu." Motar suka shiga suka bar asibitin suka nufi Sahil and Salim Amazing Company. Babban kamfanin ɗin Salim da Salim, Sahil da Salim, inda suke gudanar da kasuwancinsu yana da girma sosai, ga ma'aikata na nan suna ta aikinsu a ciki. A babban ofis ɗin Sahil suka zauna don rage lokaci kafin Salim shi ma ya zo ya joining ɗinsu. Haka kwanaki ya ci gaba da tafiya kamar wasa har ta kusa samun sallama, don wata ɗaya ka bata na bed rest. Yanzu har ta cinye sati 2 da 'yan kwanaki, kuma alhamdulillah ta samu sauƙi sosai. Ta fara mayar da kifanta, kullum 'yan uwanta na tare da ita suna ɗebe mata kewa. Haka Abu da Abbi su ma kusan kullum sai sun zo. Uncle Hamid da Sagar da ke asibiti suke aiki kullum suna tare, hatta su Kaltume ma sun zo sun yi mata ya jiki. Umma da Ammu ne ba su zo ba har yau. A ɓangaren LTG tun yana zuwa Ammi tana hana shi ganin ta, ita kuma ma ta ki sakin fuska har yayi zuciya ya daina zuwa asibitin kwata-kwata ma, ba wai dan baya son ganin ta ba, sai dan yadda ma take nuna masa ba sa buƙatar sa, hakan na masifar ɓata masa rai. Yau da misalin ƙarfe 7 na safe tana zaune akan gado, Ammi kuma tana toilet ɗin ɗaki. Babu wanda ya zo gaisuwa tukunna, kamar a mafarki ta gan shi ya buɗe ƙofar ya shigo. Har gaban ta iso yana ƙare mata kallo sosai, yayi missing ɗinta, amma ita sai ja masa aji take yi. Shafa kanta yi yana, "Allah ya miki albarka mai zazzafa." Ture hannuwanta tai tana, "Wallahi zan kira maka Ammi." Daga gidan sama yayi kafin ya furta, "Kar ki damu, ba zan baki damar yin hakan ba ma." Yana gama faɗar haka ya fito da wani ƙaramin sirinjin allura ɗauke da ruwan allura a ciki. Ya zauna kan gadon, ihu take ƙoƙarin ya saka hannu ya rufe mata baki, kana yi mata allura a damtsen hannunta. "Yawwa, yanzu sai ki bacci sai mu tafi." Ko gama rufe bakinsa bai yi ba ta ɗauke wutan nan, nauyin bacci ya awon gaba da ita. Cak ya ɗauke ta ya saɓa ta kafaɗa ya fito. Mejo Mary da Khalifa da ke sanye cikin uniform suka rufa masa baya. Tafiya mai nisa suka ɗanyi kafin nan suka isa wani babban fili, ga jet a wajen. Suna isa aka buɗe masa mota ya fito ɗauke da ita ya shiga jirgin. Ba tare da ɓata lokaci ba jirgin ya tashi a sararin samaniya. Fitowa Ammi ta daga toilet, dama zafi ne yasa ta shiga dan ta watsa ruwa. Kallon gadon da ta barta a kai ta yi, ta ga wayan babu ita a kai. Tunani ta shiga yi ina ne inda Sabriya ɗin ta shiga, domin iya zaman da suka yi a cikin asibitin nan Sabriya bata taɓa fita. Iya zagaye bayan gida, iya zagayen tafiyar da take yi shine ta shiga cikin ɗaki ta miƙe ƙafa a cikin ɗaki ko kuma ta shiga bayi. Yasa ta fito Ba shiri ta fara duba ta a cikin asibiti, amma kamar wasa bata ganta ba. Hakan yasa ta nufi ofis ɗin Sagar, yana duba patients ta iske shi. Yana ganin ta aka tabbatar ba lafiya kafin ta iso ma inda yake ya tare ta. Sagar, shin kaga inda Asara ta yi na? Na fito daga toilet na neme ta ban ganta ba. Hatta a cikin asibitin nan ma na duba ta ban ganta ba. Kar ki damu Ammi, wataƙila ma ta ɗan fita don leƙa waje, bari ma in dubo ta. Suna fita suka ga Uncle Hamid shi ma ya nufo su. Ni kam kuna tare da Asara ne? Na tura mata allura an ce min wai bata nan. Na tura mata allura an ce min wai bata nan. Nan fa hankalin Ammi ya kuma tashi, tace, Abdulhamid, wallahi ni ma nan ina neman ta ne, ban ganta ba. Suna tsaye a gun suna tunanin to ina ne za a ga Sabriya ta je ba tare da ta faɗa wa Ami ba. Wata nurse ce ta zo wucewa ta ji suna magana. Dawowa baya ta yi ta gaishe su, sannan ta ce, na ji kuna magana akan majinyaciyar wannan ɗakin ko? Gyaɗa mata kai suka yi suna kallo. Ci gaba ta yi da magana. Ɗazun na zo yau patient ɗin da ke kusa da ɗakin ta. Na ga wani farin bature dogo yana da faɗi, sannan kuma yana sanye da mask da kuma sojoji biyu tare da shi, ɗaya mace ɗaya namiji. Ya ɗauke ta ita majinyaciyar sun tafi da ita. Tun da ta musu wannan bayanin suka fahimci wanda take magana a kansa. Rai a ɓaci Ammi ta furta, Tajuddin tabbas shine wanda ya ɗauke ta ya gudu da ita, domin sun san ba mai yin hakan sai shi ɗin. Babu wanda zai iya aikata haka sai shi. Nan da nan su Abbi suka ji labarin LTG ya ɗauke matarsa daga asibiti. Nan aka fara kiran wayarsa amma duka a kashe, haka nambobinsa suka lefa su ma duka switch off. Gashi ita kuma tun ranar da aka kai ta asibiti wayarta yana gida. Har dare babu wanda ya san labarin inda LTG ya kai Sabriya, shiru shiru har bayan isha'i duk sun yi jugum. Duk inda suka san LTG na da guest house ɗinsa sai da yake zama a can, daga Najeriya har ƙasashen waje sai da ma suka bincika, amma ko ina an ce ba su zo ba. A taƙaice dai sai da ya je ko ɗaya daga cikin inda suke neman nasa. Ran Ammi ya ɓaci sosai, yau sun ga ainihin ɓacin rai, domin tunda suka dawo take ta faɗa kamar za ta ari bakin wani. Shi kansa Abbi shakkar mata magana yake yi, sai haƙurin da suke ta faman bata. Anti Amarya kuwa ita bata ga wani ma abun ɗaga hankali a nan ba, tunda matarsa ce halak ɗinsa kuma malak. Yana da right ɗin da zai je ko da ina ne yake buƙata da ita, hakan san ma bai dame ta ba. Domin da tun farko ma Ammi bata saka masa wannan tsananin takunkumi ba, da babu abun da zai sa ya ɗauke ta ya tafi da ita. Haka shi ma Uncle Hamid bai ga abun ɓacin rai a wannan lamarin ba, tunda dai ita ɗin matarsa ce. Karfe 7 daidai suka shiga ƙasar Switzerland, ba su tsaya a ko ina ba sai a gidansa da ke a cikin Zurich. Gida ne madaidaici mai kyau, safe container, sai dai yana da ɗan girma. Ga shuke-shuken korayen furai da jajayen furai wanda ma suka ƙara wa gidan kyau. Wannan shine secret house ɗinsa da babu wanda ya san da shi, hatta su Mejo Mary ba su taɓa sanin da wannan gidan ba. Cikin gidan suka shiga, shi ma mai kyau da shi, komai fari ne a falon da golden. Wani haɗaɗɗen ɗaki ya shiga da ita, ya kwantar da ita akan makekin gado, sannan ya shiga toilet ya yi wanka ya fito ya sauke idanuwansa akan beautiful face ɗinta. Tana bacci peacefully. Kallon time yayi ya san ba za ta jima ba za ta tashi daga bacci, ba za ta ƙara koda nan da awa ɗaya ba. Wani sabon sim ya saka a cikin ɗaya daga cikin wayoyinsa, ya kira Mai Jomeri akan a siya musu abinci, domin dai gidan babu mai girki a gidansa sai masu aikin. Kamar minti 30 Mai Jomeri ta shigo da take aways na abinci kusan kala biyar da su drinks da sauran abubuwa. Ta ajiye masa akan center table ta fita bayan ta ga Sabriya kwance tana bacci, murmushi kawai ta yi ta fice. Karfe 8 ta farka tana hamma, ware idanuwanta ta yi ras ta ganta a sabon location, kuma ita ɗaya ce a ɗakin babu kowa. Nan ne ta soma recalling na abun da ya faru, fashewa ta yi da kuka tana cewa sato ta yayi. Ita tsoro take ji kar ya kuma cewa zai yi abun da ya da ita, wannan abun da ya faru da ita ya sake faruwa da ita. Abun da take fargaba a kai kenan. Shigowa ya tsaya daga bakin ƙofar, hannunsa a cikin aljihunsa. Fatan kin farka lafiya. Ni ka zo ka mayar da ni inda ka ɗauko ni, ta faɗa cike da tsiwa. Murmushinsa da ke ƙara masa kyau ya sakar mata kafin cikin takunsa ya shiga ɗakin. Haɗuwar mu na farko nake tuna lokacin da kika min tsiwa, and now zaki kuma yi ko? Murguɗa masa ɗan bakin ta ta yi. Zama ya kusa da ita. Nan daga ni sai ke, babu ma mai shiga tsakaninmu. A nan za mu sha honeymoon ɗinmu. Nobody can find out. Ya faɗa yana tallafo haɓarta. Ni kam ka mayar da ni inda ka sato ni. Ta yi magana tana kumbura masa fuska, dariya ta so ta bashi yadda ma take ta ƙoƙarin ganin ta haɗa rai wai wai ita ala dole za ta yi fushi. Da yatsa ya nuna mata wani ƙofa. Ta can toilet.
Can toilet ne, mu je in yi miki wanka. Ya ƙarasa yana kashe mata ido ɗaya. Miƙewa ta ta nufi toilet ɗin tana ƙunƙuni, tana ciki tana wanka. Ya shigo, ihu ta saka lokacin da ta gan shi, ta saka hannu ta rufe balon-balon ɗinta da hannu ɗaya. Ɗayan kuma ta rufe ƙasanta da shi. Tajuju, Tajuju, ka yi wa Allah ka fita. Me haka? Ina wanka zaka shigo min? Please dan Allah get out. Baya baya ta. Duka duka dai a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, ya kuma abu da shiga bayan gida a fi sabilillahi. Wannan ai sai a da dole ne tsaya a waje. Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.